A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku masu kallon mu. Kamar dai yadda kuka sani, tashar Auladun Salihun tasha ce wacce take faɗakarwa, ilmantarwa da kuma wayar da kan al'umma. Wanda insha Allahu a yau tashar Auladun Salihun zai kawo mana shiri ne akan annabawan Allah. Annabawan Allah su ne waɗanda suke zuwa da shari'o'i zuwa ga musulmai, sannan kuma ba a aiko su sai da yaren da mutanensu suka fi fahimta. Sannan kuma yarda da annabawan Allah yana daga cikin rukunnan imani. Ga sunayen annabawan Allah tare da 'yan uwana ɗalibai, Amina Mustapha da kuma Aisha Mustapha.
Daga ciki akwai Annabi Adam da Idris da Nuhu da Hudu da Salihu.
Daga nan sai Annabi Ibrahim da Annabi Lut da Isma'ila da Ishaqa.
Sannan sai Annabi Yaƙub da ɗansa Annabi Yusuf.
Da Shu'aibu da Ayuba da Zulkifil.
Daga nan sai Annabi Musa da ɗan uwanshi Haruna da Dawuda da Suleiman.
Da Ilyasu da Alisa'a.
Da Yunusa da Zakariya da Yahaya da Isa alaihimussalam.
Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Barkanmu da dawowa masu kallon mu. Ga sunayen annabawa waɗanda su ma ‘'ya'yayensu annabawa ne. Annabi Ismail ɗan Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq ɗan Annabi Ibrahim, Annabi Yaƙub ɗan Annabi Ishaq, Annabi Yusuf ɗan Annabi Yaƙub, Annabi Yahya ɗan Annabi Zakariya, sannan kuma Annabi Sulaiman ɗan Annabi Dauda. Mu'ujiza hanya ce da annabawa suke amfani da ita da izinin Allah domin tabbatar da cewa su daga Allah suke. Sannan kuma mu'ujiza ba ta faruwa sai a hannun annabawa. Kamar yadda Annabi Dauda Allah ya bashi mu'ujiza na sarrafa ƙarfe, sannan kuma Annabi Sulaiman Allah ya bashi mu'ujiza na mulkin mutane, aljannu da kuma dabbobi. Sannan kuma Annabi Musa Allah ya bashi mu'ujiza na idan dai har ya jefa sanda a ƙasa ya zama maciji, sannan kuma idan dai har ya saka hannun shi a hammata sai haske ya fito. Sannan kuma Annabi Isa Allah ya bashi mu'ujiza na bawa dukkan wani mara lafiya lafiya ya ji sauƙi, sannan kuma yana tayar da mamata waɗanda suka riga suka mutu. Sannan kuma sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya bashi mu'ujizozi masu yawa, kamar yadda ya umarci wata ta tsage, ta tsage ta zama gida biyu, sannan kuma ya yi magana da bishiya, bishiya ta yi tafiya. Sannan kuma ita kanta ma ƙur'ani mu'ujiza ce. Allah ya ba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasarin mu'ujizozin da ya ba ma sauran annabawansa. Bambanci tsakanin manzanni da kuma annabawa. Duk da cewa akwai saɓanin maganganun malamai akan wannan, amma dai ƙaunin da ya fi rinjaye shine dukkan manzanni annabawa ne, amma ba dukkan annabawa bane manzanni. Manzanni su ne wanda ake aiko su da shari'a zuwa ga mutane, sannan kuma su annabawa suna ɗaurawa ne daga inda suka tsaya. Sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin tarbiyyan 'ya'ya musulmai. Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau. Ina fata kun ilmantu da wannan shirin da muka kawo muku. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Auladun Salihun. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.